أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. A jiya ƙur'ani mun kwana yana ba mu labarin kissan Banu Isra'ila da kuma labarin sarki da aka ce suka ce a zaɓa musu sarki saboda nuqatila fi sabilillah. Aka yi bayanin cewa an ji tsoro kar a zaɓa musu sarkin nan a umurce su da yaƙi su ƙi. Aka ji labarin kuma bayan an fardanta yaƙin suka ƙi su yi, suka gudu. Aka zo aka ce musu ga wanda aka sa musu, suna cewa mu muka fifita, nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'atan min al mal, mu muka fi dacewa da mulki, mu muke da kuɗi, bayan Allah ne ya zaɓa. Allah ya ba mu labarin Ɗaluta da ayan da aka kawo masa na tabut da وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Jiya nan muka kwana a karatunmu cewa an kawo wasu alamomi da suke gwada cewa Ɗalutan shine wanda Allah ya zaɓa ya zama sarkinsu. An ƙara masa ilimi, an ƙara masa girman jiki da lafiya. To da aka ce a fito a je yaƙin, falamma fasala Talutu bil junudi, lokacin da shi Talutan sarkin da aka zaɓa musu ya fita, ma'ana nan ƙur'ani ya yi short ɗin labarin, ma'ana tun da sun ƙi yadda an samu daga baya kenan an zo an yadda, tun daga shi yanzu an fita, ma'ana an yadda kenan, an zo an yi sulhu cewa eh, mun yaddan ya zama sarkinmu, ya zama shugabanmu. An dai tattauna, ƙarshe dai eh, za a fita. To an fita, shine Ƙur'ani ya kawo maka kawai, ya yanke maka sauran labarukan, ya tashi maka daga nan. Falamma fasala Talutu bil junudi qala in, lokacin da suka fita, falamma fasala Talutu bil junudi qala inna Allaha mubtalikum binahar. Lokacin da ya fita ya bar gari da shi da sojojin, sai ya ce sojojina, idan muka fita, inna Allaha, sani shi Allah, mubtalikum binahar, Allah zai jarrabe ku da wani kogi. Wannan kogin malamai sun yi magana a kai, wasu suka ce kogin nan ne da ya tashi daga Palestine ya gangaro zuwa Jordan, ma'ana wanda ya biyo a Palestine, Israel, Cairo, Jordan, Yaman, wanda shine yanzu haka ake faɗa a kansa, wanda Yaman ta toshe ta hana sojojin Israel wucewa. Wasu kuma suka ce a'a, kogi ne a Iraki. An samu saɓani na malaman tafsiri. Wannan kogin idan kuka zo wucewa, shi sarkinsu ne, Allah ya gaya masa cewa tunda shi ba annabi ba ne, to kenan a cikin ilimin da Allah ya sanar da shi cewa an sanar da shi ilimi a ciki ne, ko kuma annabin da ya gaya musu an zaɓe shi shine ya gaya mishi, inna Allaha mubtalikum binahar, za ku zo wucewa wani kogi, idan kuka ga kogin, faman shariba minhum falaysa minni, duk wanda ya sa hannu ya ɗibi ruwan kogin nan ya sha, to bana tare da shi. An fito gari ana tafiya ana jin kishi, yanzu ya zama shugaba. To farkon challenges da za su fara samu wajen shugaba shine ya gaya musu faman shariba minhum falaysa minni, za ku zo wucewa za ku ga kogi, Duk kishin da kuke ji, kar wani ya tsuguna ya sha ruwan nan. In kuwa mutum ya sha, to bana tare da shi. Wa man lam yat'amu fa innahu minniya. Duk wanda kuma bai ɗanɗana ruwan nan ya sha ba, to yana tare da ni. Fa man lam yat'am fa innahu minni illa man igtarafa gharfatan. To shikenan, amma in dai jarraba ne da Allah ya baku, wani ya gagara riƙewa, to shikenan, Allah ya yadda ku ɗibi ruwan hannu ɗaya ku sha. Illa man iktarafa gharfatan biyadihi, ma'ana tunda dai kun matsa sai kun sha ruwan, in mutum ya matsa sai ya sha ruwan, to ya ɗiba da hannu ɗaya ya sha. Malamai suka ce an kasu mutum kashi uku kenan. Wasu illa man iqtarafa gharfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum falamma jawazahu huwa walla fasharibu minhu illa qalilan minhum. Amma da aka zo, me ya faru? Ai kawai sai suka ɗibi ruwa suna ta sha. Wani ya yi kifiya a cikin kogin ma, wani ya ɗibi kwanan silkensa na kai ya cire, ya ɗibi ruwan ana ta sha. Bayan sarki ya gaya musu in an zo wucewa kar a sha wannan ruwan, amma illa biyadi fasharbu minhu illa qalilan minhu. Sai ya zama mutum uku aka samu: wasu sun sha ruwan, wasu sun ɗibi iya hannu da aka ce su sha sun sha, wasu kuma ba su ma taɓa ruwan ba gaba ɗaya, sun fasa, ba su so, tunda an ce kar a sha, ba za ma maganin bari in ji Bahaushe kar a fara. Don haka mu ba za ma mu sha ruwan gaba ɗaya ba. Wasu sun sha ruwan, wasu sun ɗauki hannu ɗaya sun sha, wasu kuma ba su sha ba. Amma sai ya zama sai Allah ya jarrabe su kuma, kishin da suke ji suka sha ruwan, duk mutumin da ya sha ruwan sama da hannu ɗaya, ruwan zai sha bokiti ɗaya amma ba zai kashe masa kishi ba. Amma duk wanda ya ɗibi wannan hannun ya sha, sai ya kashe masa kishi. Kaga Allah ya jarrabe su. An ce kar ku sha, amma ku sha. Ba su san cewa jarraba wanda Allah ya yin ba wai shan ruwa a wajen Allah ba komai ba ne. A'a, Allah yana so ya gani ne. Tun baya da aka yi ta magana cewa ga sarki ku karɓa, kun ƙi karɓa, ga yaƙi ku je yaƙi, kun ki yaƙi. To yanzu an zauna an ce mun yadda a fita. To ana so a gane fitan da aka yi, akwai kawai 'yan wanda su ma sun ga an fita ne suka ce mu bi, mu ma mu je, ai mu ma mun yadda a fita, ko kuma a'a, imani ne da ɗalutan ya sa suka bi. Shine sai Allah ya ba su wannan jarrabawan ya gani cewa idan dan imani ne da ɗaluta, to in aka ce su sha, daidai abin da aka ce su sha za su sha. Idan kuma ba dan imani da shi suka fita ba, to Allah zai kama su. Sai suka sha ruwan. Fasharibu minhu illa qalilan minhu, sai kaɗan daga cikin su ne ba su sha ba. Falamma jahwazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, lokacin da suka ƙetare ruwan da shi ɗaluta da wanda suka yi imani da shi, ƙalu, sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Wai ai Jalut shine shugaban rundunan mayaƙan da za a je a yaƙa, wanda Ɗalut zai yaƙa. Yawan sojojinsa da suka gani sai suka ce wai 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 wai, ai gaskiya ba za mu iya da wannan sojojin ba. La taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi, ba za mu iya dimfaran fiskantan wannan Jaluta da sojojin sannan ba. La taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, wa innan sai waɗanda su kuma suka yi yaƙini da za su haɗu da Allah, annahum mulaqullahi. Nan Qur'ani ya ce qala allazina yazunnuna. Zanna da Larabci shakka, akwai wahmu, akwai shakku, akwai yaqin. Idan kana da daidai, misali in ce maka shiga nan ɗakin akwai kuɗi za ka samu, to za ka iya cewa in 30, in 20% ne a yaddan, to za ka iya ce masa wannan wahmu ne. Idan ya kai 50% za ka iya ce masa zannu. In ya kai 40 za ka iya ce masa, in ya kai 50 za ka iya ce masa shakku. In ya kai 70 za ka iya ce masa zannu. In ya kai 100 za ka iya ce masa yaqin. To anan Qur'ani da ya ce qala allazina yazunnuna, ba wai zato bane, a'a, yaqini ne, saboda zannu yana zuwa bi ma'ana al-yaqin, kamar yadda ya zo wataral.
Fazannu annahum mulaqi'uha, sun yi tsamma suna da yaƙinin za su haɗu da ita. Wara almujrimuna nara fazannu annahum, fazannu a nan ai tayakkanu annahum, za su ga wutan jahannama ne, ba zannu ba ne, ba na shakku ba ne. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, wa'inda kuma suke da tabbacin za su haɗu da Allah, cewa tunda a baya kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazar al-maut fa qala lahum Allah mutu summa ahyahum, sun ji tsoron mutuwa sun fito kuma Allah ya kashe su. To a nan sai suka samu karatun cewa idan Allah ya ce ayi abu, kawai ayi. In mutuwa muke jin tsoro ma za mu mutu. To tunda an ce cewa mu je wajen yaƙi za mu je, sai suka ce to tunda mun tabbatar in mun je can ma da Allah za mu haɗu, in muna nan ɗin ma wajen Allah muke, in mun tafi ma wajen Allah za mu je. Sai suka ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Da yawa daga cikin runduna kaɗan sukan yi muwajahar runduna masu yawa kuma su ci galabansu saboda izinin Allah. Ma'ana wannan magana kana ji magana ne na mutanen da suke so su tabbatar wa kansu ba tsoro suke yi ba, za su yaƙi wanda suke yin kansu. Kasan shaja'a, in aka ce wane baya da tsoro, ba wai kawai ka yi kan wanda ka san ya fi ka ƙarfi ba ka da tsoro shine ake nufi shaja'a ba. A'a, shaja'a shine ina jin tsoronka kuma in yi kanka, shine kai namiji ne. Amma ba wai namiji kawai a ce cewa ai baya tsoron kowa, ai duk girman wane yayi kansa. A'a, wannan ba shine mazantaka ba. Mazantaka shine ka fi ƙarfi na kuma in yi kanka, ina jin tsoron kan kuma in yi kankan akan cewa sai dai baba ta gani. Wannan shine yake nufin shaja'a. To sun ji tsoron, amma sai suka tsaya suna gaya wa kansu, wai dan mu yan kaɗan ne, ai kan min fi'atin qalilatin, da yawa daga cikin runduna ƙanana kaɗan sukan yi muwajahar runduna masu yawa kuma su yaƙe su kuma su kashe su. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Sabo me yasa suka yaƙe su? Saboda Allah yana tare da masu haƙuri. Kaga a nan kaɗan ne. Sai sa akwai wani sahabi da ya ce adadin rundunan da Annabi ya fita da su yaƙin Badar su ne adadin rundunan da Ɗaluta ya fita da su ya yaƙi Jaluta. Ma'ana kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah din a yaƙin Badar ma haka ya faru. 313 ko 300 da wani abu sun fita sun yaƙi mutane 900 da wani abu ko 1300 da wani abu, sun yaƙe su. Me yasa? Saboda ƙarfin zuciya irin na annabawa. Kan min fi'atin qalilatin, da yawa daga cikin runduna kaɗan sukan yi muwajahan runduna da yawa kuma su yaƙe su da izinin Allah. Saboda me yasa? Suna tare da Allah. Duk abin da za ku yi, sai sa a can Ƙur'ani da ya ce yamuddukum bi salasati alafin minal mala'ikati munzali, sai ya ce bala in tasbiru wa tattaqu wa yatukum wa ya'tikum min fawqikum haza yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin minal mala'ikati musawwamin. Da kaji a nan da Allah ya ce dama zan ba ku rundunan mayaka mala'iku guda 3,000, amma in tasbiru wa tattaku, idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah a wajen yaƙin, to yumdidkum rabbukum bi khamsati alafin, zai ba ku mala'iku 5,000 su zo su taya ku yaƙi. Don haka kar ku guji cewa wai dan kun je yaƙi kafirai sun fi yawa ku kaɗan ne. A'a, a ina yadullahi yake shine magana. Don ba wai yawan ƙarya ita take ruguje gaskiya ba, a'a, shi Allah idan zai kawo gaskiya ga ƙarya, sai ya kawo ƙarya sai ta murƙushe, sai ya kawo gaskiya sai ta murƙushe ƙarya duk girmanta duk yawanta. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo yaƙi, sai Allah ya ce ya ɗibi ƙasa ya watsa wa kafirai. Da ya ɗibi ƙasa ya watsa musu, sai ya ce ku shige su, ku yaƙe su. Sai sa Allah yake gaya masa nan, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ya Rasulullahi, lokacin da aka je yaƙi ka ɗibi ƙasa ka watsa musu, ai ba kai ka jife su ba, Allah ne. Kaga kenan Fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillahi. Dama ba wai yawan, ba wai in kuna da yawa ne za ku yaƙe su ba, a'a, tsoron Allahnku da biyayya ma annabi shi zai sa ku ci yaƙi. Kun ga dai abin da ya faru a Uhudu. A Uhudu an sauko ana yaƙi, da suka ga cewa sun fara samun nasara, sun fara kashe kafirai, sai ƙarfinsu da yawansu ya yaudare su, sai suka sauka akan dutsen da annabi ya ce kar su sauka. Da suka sauka, me ya faru? Sai Khalid bin Walid ya zago ya kashe su gaba ɗaya. To ashe kenan in aka ce Allah zai ba wa runduna kaɗan sa'a su yaƙi runduna masu yawa, dama ai tuntuni ba wai yawanku ne yake kashe su ba, a'a, Allah ne yake tare da ku yasa kuke kashe su. Menene kuma zai sa Allah ya ƙara taimakonku? Shine a ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah, wallahu, sani shi Allah, ma'as sabirina, yana tare da masu haƙuri in an zo wajen yaƙin suka tsaya. Walamma barazu.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده, da suka yi gaba da gaba da Jalutan, suka tabbatar da cewa ga yaƙi ya zo za su shige shi. Walamma barazu li Jaluta wa junudihi, da sojojinsa, qalu rabbana, ya Ubangijinmu, afrigh alaina sabaran, ka tabbatar mana, ka watso mana haƙuri, wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu kar mu gudu a wannan yaƙin, wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin, ka ba mu sa'a akan mutane wa'innan wanda za mu yaƙa kafirai ɗin. Sai suka yi muwajaha da ɗalutan, wa'inda suka gudun, kaga inda aka samu ba wa'inda aka taso da su. Wasu malamai, tun da kaji Allah yana cewa a farkon fitowarsu sun fito alaf, wasu suka juya ba za su yi yaƙi ba, wasu suka gudu saboda an ce su sha ruwa, wasu kuma suka shiga suka ce ba za mu iya fuskantar ɗaluta wa junudi ba. To ƙarshe dai 'yan kaɗan ne aka isa wajen yaƙi da su. Walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana, ya Ubangijinmu, afrigh alaina sabaran, ka sanya mu mu zama masu haƙuri, ka watso mana haƙuri, wa sabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu da ƙafafuwanmu, wansurna, ka ba mu nasara, alal qaumil kafirin.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
ولما برزوا لجالوت قالوا ربنا أفرغ وانصرنا، فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. فهزموهم بإذن الله. Me ya faru da aka yi gaba da gaba da yaƙin? Allah ya ce sai suka ci galabarsu. Shi ɗaluta, fahazamuhum, suka yaƙe su, suka ci galabarsu, bi iznillahi. Kaga kenan maganan su kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah din, zanni da suka yi na Allah, sai Allah ya tabbatar musu da cewa haka nake. Kanan Allah yana cewa ana inda zanna abdi bi, ni ina inda bawa na yake tunani ne. Tunda kai kawai ka zo wajen yaƙin, abin da Allah yake so da kai, in ya ce ka yi, ka fita yaƙi, ka fita ɗin.
Dama ba ƙarfinka ba ne, amma Allah yana so ya ga zuciyankan nan ya za ta ɗauki ƙarfin da zai baka. Kaga su da suka ce insha Allahu, a ƙarancin mun za mu yaƙe su da izinin Allah, sai Allah ya zo yana baka labari, ai abin da ya faru kenan. Fa hazamuhum bi iznillah wa qatala Dawudu Jaluta. Sai Dawudu ya kashe Jaluta, Annabi Dawudu kenan, lokacin ba a turo shi annabi ba, saboda saɓani masu tafsiri, wasu suka ce a'a, an turo shi, wasu kuma suka ce a'a, ai in kaga gaban ayan zai gwada maka ba a turo shi ba, saboda sai da aka yi kisan, wa atahu Allahul mulka wal hikmata, sai da aka gama tukunna sai Allah ya bashi annabta da hikima da ilimi, wa allamahu mimma yasha, ya sanar da shi abin da ya ga dama. Jaluta, wato Dawudu, da ya shiga cikin wannan yaƙi, shine ƙarami ma a wajen baban shi, amma da aka zaɓe shi ya zo ya yi yaƙi, wasu suka ce ya ɗauki wani ƙaton dutse ne ya buga ma Jaluta har Jaluta ya mutu. Da ya mutu, sai Allah ya ce saboda wannan abin da ya yi, ya shigo filin daga, tunda ai an yi da wasu, an yi wasu su zo filin yaƙin masu ƙi, amma ana so a gaya maka ƙarfin zuciyan Dawudu, shi kan shugaban yaƙin yayi ya kashe, ba ma wai ƙanana wa'inda aka ce a je a yaƙe su ba, a'a, shi shugaban mayaƙan ya je ya kashe. Ka san a yaƙi kuma daga an kashe shugaba to yaƙi ya dabarbare kenan. Wa'inda aka kashe shugabansu to bala'i ya faru a tare da su, don ba mai bada command in ba irin na yaƙinmu na musulunci, na tutan musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya bayar yakan ce a ba wa Zaidu bin Haris. Idan Zaidu bin Haris ya mutu, sai ya ce gashi can Zaidu ya faɗi, ku ba wa Abdullahi bin Rawaha. Abdullahi bin Rawaha ya faɗi, Annabi ya ce ga tuta za ta faɗi, ga tuta za ta faɗi. Sai Annabi ya ce alhamdulillahi, ga wani saifin min suyufillahi zai ɗauka. Khalid bin Walid ya ɗauka da yaƙin Rome da aka je kenan, aka dawo. Da aka dawo washe gari, da aka dawo duka sojojin Khalid ya dawo da su. Da aka dawo da su washe gari, sai aka nada Usama bin Zaid, aka je yaƙin kuma aka ci aka dawo. Amma banda irin wa'annan, duk inda aka kashe, abin da yasa Qur'ani ya kawo wa qatala Dawudu Jaluta, an kashe shugaban yaki, shikenan yaki ya riga ya kare. To menene sakamakon abin da aka yi wa Dawudu? Fatahu Allahul mulka wal hikmata. Banu Isra'ila ba a taɓa samun wanda Allah ya bashi annabta da mulki ba sai Dawudu. Shi kaɗai ne Allah ya bashi wannan abun. Fatahu Allahul mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha, kuma muka na sanar da shi abin da na ga dama. Wa allamnahu sana'ata labusin lakum liyuhsinakum min ba'sikum. Allah ya ce na koya shi Dawudu, na koya mishi haɗa saƙa sulke na yaƙi. In ya ɗauki dutse, yanda kake sa hannu a tuwo ka juya ta cikin miya yanda kake so, shi ma daga ya kama dutse haka take zama ruwa a hannunsa, sai yanda ya yi da ita. Allah yake gaya masa mun sanar da shi. Allah ya ce mun ba shi abubuwa da yawa. Walaqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr. Hakika mun yi wa Dawudu fadala mai yawa. Shi in yana zikiri ma duwatsu ne suke taya shi zikirin Allah da tsuntsaye. Allah ya sanar da shi maganan duwatsu, maganan tsuntsaye, maganan dabbobi, maganan mutane. Ya zama mulkinsa da shi da ɗansa an ba su mulki da ba a taɓa ganin mulki irin wannan ba. Sai sa Allah ya kawo maganan shi a nan. Sai sa a wani waje in Allah yake cewa faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd, sai ya ce wa ataina Dawuda zaburan. In ya ce na fifita annabawa, sai ya ce haka na ba wa Dawudu zabura. Ba wai yana nufin aka ce an fifita wane wanda za a kawo a gaba, yana nufin ya fi duk wanda suke baya bayan da karatunmu zai zo a gaba, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. To anan Annabi Dawudu a cikin Banu Isra'ila yake, amma Allah ya zaɓe shi a cikinsu kamar yadda ya zaɓi Ɗaluta wa junudi, kamar yadda ya zaɓi Ɗalutu. To anan Dawudu ma Allah ya zaɓe shi, amma shi kaɗai ne wanda aka fara ba wa mulki da annabta. Wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha. Allah ya ce na sanar da shi abubuwa da yawa. Wa atainahu hikmata wa faslal khitab. A wani waje Allah yana faɗa ya ce wa shaddadna mulkahu wa atainahu hikmata wa faslal khitab. Mun karfafi mulkinsa da aljanu da mutane, muka bashi hikima, sannan wa faslal khitabi, Dawudu mun bashi hikima da iya magana in zai zantar da hukunci, duk wanda ya yi wa hukunci da maganansa ba sai ya maimaita ba. To duka shine anan wa allamahu mimma yasha din. Walaula difa'ullahi nasa, a wani kira'a walaula daf'ullahi nasa, wato da ba dan kiyayewan Allah tsakanin mutane ba, yana kiyaye su ba, tsakanin Allah yana shiga, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, da ba dan kiyayewan Allah tsakanin mutane da mutane ba, la fasadatil ard, da fa bala'i da wato a doron ƙasa fasadi da kafirci da yayi yawa a doron ƙasa, da kashe-kashe da yayi yawa. Walakin Allah, sani shi Allah, zu fadlin, mai ni'ima ne, mai falala ne, alal alamina, a cikin al'alamina kullu masu wallahi, duk abin da ba Allah ba. Walakin Allah zu fadlin alal alamin, Allah mai matuƙar falala ne akan talikansa gaba ɗaya. Tilka ayatullah.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Tilka ayatullah natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin. Tilka ayatullah, wa'innan ayoyin duka ayoyin Allah ne. Abinda Allah yake nufi a nan tilka ayatullahi, ma'ana duka ayoyin da suka fito a baya tun daga Bakara ma in ka kama ayoyin da Allah yake ta karantawa, ko yaƙi, ko rabon gado, ko zama da mata, ko saki, ko wani abu, duk abin da muka karanto maka nan da kuma ayoyin da na lissafa muku na Ɗaluta da junudihi wa qala lahum nabiyyu inna ayata mulkihi, to duka dai wannan ayatullahi, ayoyin Allah ne. Tilka ayatullah natluha alayka bil haqq, muke karanta maka su da gaskiya ya Rasulullahi. Wa innaka, kai ɗin nan, laminal mursalina, kana cikin mursalai annabawa wa'inda Allah ya zaɓa. Kaga kenan Allah yana magana ko mu da ake gaya wa ƙur'anin, akan ce cewa alkhitabu lin nabi wal muradu bihi ummatuhu, kai ana magana da ku ne amma da annabi ake magana. To duka dai tilka ayatullahi, wayannan ayoyin Allah ne ake karanta musu. Natluha alayka bil haqq, muke karanta maka su, muke tilawanta maka su ya Rasulullahi. Wa innaka, kai ɗin nan, laminal mursalina, kana cikin annabawa mursalai ya Rasulullahi.